Duk mutumin da yake kwana yana bacci bai shirya rabuwa da matsaloli ba. Kuna nan kun aure da kai da matsala kun yi haka, ka da matsaloli kana kwana kana bacci, sunan ka dan wahala. Ba ranar da wannan wahala ta tafi Allah. Ka tashi da dare kwarka ɗaya kai kafin a kira as-salatu. Yau ana kiran as-salatu 5:10 ko? To a ce tun 4:40 ka bar komai kawai kana asal. Wallahi a wani lokacin ba abin da Allah ya so ban da istighfari. Kwarai kana astaghfirullah, ka ta istighfari, ka ta zubawa, kana zubawa. A ce ka samu 3,000, 4,000 kafin a ba komai, kawai kai komai, ka ta istighfari da ranar ka tafi nema, wallahi sai ka samu, wallahi sai ka samu. Faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin. Annabi Nuhu ya ce nace musu ku yi istighfari, ubangijinku mai gafara ne, zai zanga sauko muku da ruwan sama mai albarka, sannan zai ba ku kuɗi da yaya. Annabi Hudu ya ce wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilu samaa alaikum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Farkon suratul Hud ya ce wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumati'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa kullu dhi fadlin fadla. Istighfari yana sa a samu kuɗi ya jama'a. Harka ce ka sa an kisaya, ka ta istighfari lokacin sahur. Wani kwangila ce ka je ka yi an ƙi a biya, ka ta istighfari lokacin sahur, kana follow up, kana bi, wala sai an biya. Haihuwa kike nema, ki ta istighfari lokacin sahur, za a samu ciki insha Allah. Kuɗin haya ne ya dame ka, watan ya kama, baka ajiye, baka ba kowa ajiya ba, Allah ce mu. Ka ta istighfari lokacin sahur, zaka samu, zaka biya, wallahi tallahi. Ganin kayan kuɗi ka tsaya kana ta wani shirme. Duk wani farin ciki yana zuwa ne bayan bakin ciki. Wa anal karɓa alladhi yanzilu bil mu'min sayakunu ba'dahu al faraj. Fasararsa shine duk bakin cikin da yake zuwa mu'mini to tabbas bayan sa akwai buɗi, akwai farin ciki. Wa anna ma'al usri yusra, duk tare da kowane tsananin yusra da akwai sauƙi. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kowane irin bakin ciki, kunci yana tare da buɗi. Jama'a, ka yi haƙuri da talauci, ka kai dai ka ci gaba da neman kuɗi. Warwara da sauƙi tana zuwa. Kana neman kuɗi kana istighfari, musamman lokacin sahur, minti 30 kafin a kira a salatu, ka zauna ka ringa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kuma da rana kana zuwa neman kuɗi, wallahi sai kai kuɗi. Ƙwarai. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Wa anna al-usra alladhi yahullu bil muslim sayati ma'ahu al-yusr wal yusraini. Ma'anan wannan ma al-usri yusra, duk tsanani da yake ɗaura musulmi yarsa inda zai yi, to bayan sa sauƙi yana zuwa. Kai saukin ma guda biyu, fa inna mal usri yusra, inna mal usri yusra. Sauki ne guda biyu za su zo matuƙar mutum yana istighfari, yana tuba lokacin sahur minti 30. Yanda ake yi, barin ba ku wani sata amsa. In kai sallaka, a ce yanzu ka daure ka tashi ƙarfe 4, worst case kenan, worst case scenario shine kai a ce ka tashi 4, wannan shine lafka, lafka kenan. Ka cinye komai, yanzu kawai kala ne ya rage, shine ka tashi ƙarfe 4 na asuba. Yanzu a salatu a nan Abuja kenan yana fitowa ne ƙarfe 5:10. Kana da awa 1 da minti 10 mai kyau kafin a kira salatu. To za ka iya samun raka'a uku mai kyau da izu 2 ko da izu 1. Da izu 2 kana iya samun raka'a uku mai kyau. Ka yi izu 1 a raka'a ɗaya, ka yi izu 1 a raka'a ɗaya. Za ka daga 4 za ka samu zuwa 4:30 ne da alwala da meme, sai ka samu minti 10 ta yin wutiri, kudu wallahu da falaki da nasi. A cikin sujada kai ta addu'a da bukatunka da Hausa ko da Fulatanci, kai ta faɗa a cikin goshinka, ka daɗe har zuwa kai ta minti 10 a cikin goshi, ka baje kolinka har ko ka kai irin 440, 450, ba komai. Ka samu minti 10 ko minti 20 bayan ka sallame, zauna kawai Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Kana faɗa, zuciya tana halartowa ga Allah na gabanka. Allah na tuba, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ka tai ana kana jin as-salatu, shi kan tashi kai raka'atul fajr. Qul ya ce da ruwan lahu ba wahala. Nan ma daga hannu ka ta addu'a ko kuma a cikin goshi, fito ta masallaci. Ina rantse maka da Allah, idan ka riƙe wannan na wata ɗaya, na rantse maka da Allah, canjin da zaka ji har a jikinka. Amma ina sai shirme, sai danna waya, sai gulma, sai surutu, sai hauka. Cikin ka matsaloli sun maka yawa. Allah sauke. Subhana rabbika.